Assalamu alaikum ‘yan uwa masu sauraron mu, kamar kullum dai yau ma kuna tare da Bsport TV. To kada ku manta dai da sambaɗa mana subscribe, sannan kuma a danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To yau ma dai kamar kullum muna tafe da jawabi akan abin da yake faruwa game da Abdul Jabbar Nasir Kabara, wanda ya yi ɓatanci ga sahabban Annabi da ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, har ta kai cewa gwamnatin Kano ta gurfanar da shi a gaban kuliya sakamakon muƙabala da aka zauna aka tattauna da malamai, kuma aka ba shi dama har ya kasa kare kansa. To yau ma dai kamar kullum an zauna a kotu a ƙarƙashin mai shari'a Sarki Yola. To ga dai yadda ta kaya. Alƙalai da suke ƙara sun tashi a gaban kuliya kuma sun gabatar da ƙara da bisa abin da suke zargin Abdul Jabbar Nasir Kabara, inda kotu ta aike da shi gidan yari sakamakon wannan shine karo na farko a zaman shari'ar da aka yi, wanda kuma al'umma ba mu san ya za ta kaya ba, yaya ƙarshen wannan shari'a za ta kaya. Amma alƙalin ya ba da shi ya ce a kai shi a kuma tsare shi, inda za a dawo da shi 28 ga wannan wata mai kamawa domin ci gaba da shari'a. Duk da kasancewa shi dai Abdul Jabbar kafin a zauna wannan muƙabala yana ta ƙalubalantar malamai kala-kala akan cewa idan sun isa a zo a zauna, to kuma ga abin da ya faru da shi. Alƙali ya kuma aikewa da shi. Yanzu za mu ji abin da zai faru bayan an dawo zaman kotu.